To masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Insha Allah, in dai ba a manta ba, malam yana mana karatu ne game da shi tambayan da malamin da satin da ya wuce ya yi ma malam cewa me yasa maluma, me yasa Ahlul Baiti alaihi salam ba sa kafa hujja da hadisu sakalaini, wanda malam ya karanta mana bahasi na farko. To kuma insha Allahu za mu so malam ya karanta mana bahasi na biyu. Akar makalla, bismillah ku.
Malam Mustapha, na so da ya zama tambayar nan tashi a gurguje na wuce a kanta. So amma a dunkule, kaga yanzu ya bayyana muke faɗi ne. Cewa Ahlul Baita alaihi salam za su zauna a kan kujeran manzan Allah ne. Wato wannan aikin da manzan Allah yake yi na isar da sako, kuma ya zama maganar shi kada'an daidai ce, shine wannan aikin Ahlul Baiti. Yanzu idan wannan ya bayyana, mu zo mu tambaya, Ahlul Baiti sun taba cewa mimbarin manzan Allah nasu ne ko ba su taba
ko ba su taba ba? Tun wannan yana daga cikin abubuwan da za su
Kaga idan mun fahimci haka, idan Ahlul Baiti sun faɗi wannan, yana nuna ba wai mu ne yau muka ƙirƙira ba muka ce wannan mimbarin na manzan Allah nasu ba ne. Illa kawai abin da zan kira 'yan uwa masu kallon mu, mu yi haƙuri, mu daure, mu zuba mu zuciyanmu ruwan sanyi, mu yarda mu yi bincike. Da gaske ne Ahlul Baiti sun faɗi wannan maganar ko ba su faɗi ba? Ni yanzu abubuwan da zan faɗi ba na cewa masu kallon mu su ce eh haka ne ko ba haka ba ne, lala. Duk abin da na faɗi a je a bincika, da gaske ne wannan maganar?
Akwai shi rubuce ko kuma a'a? Na'am.
Idan akwai, so abin da muke faɗi ba mu muka faɗi ba, muna nakalto abin da Ahlul Baiti alaihi salam
suka faɗa. Na'am.
Ko da ko a ƙaddara wani yana ganin bai yi ba, dan Allah dan Annabi, me matsala? Kai kana ka riƙe ra'ayin sahabiwa ne, wannan ya riƙe ra'ayin Ahlul Baiti, me matsala a ciki? Kai kana ganin wannan ne dalili da hujja yake tabbatarwa, la mushkila. Mu ba mu taba cewa wanda bai yi imani da ra'ayin mu ba wai ya fita addinin musulunci ba, lala. Mu abin da muke cewa, manzan Allah mutanen da ya bar muna su ne Ahlul Baiti. Kuma a komai addinin muka cakkab yana so mu karɓa a gurin Ahlul Baiti ne. Wannan mu abin da muke da'awa. Amma tashin farko, hadisin sakalai ne, yan uwa masu kallon mu idan za su tuna hadisin farko da muka karanta wanda aka karɓo daga Zaid ibn Arqam. Zaid ibn Arqam ya ce a ina manzon Allah ya faɗe shi? A Ghadir Khum.
A Ghadir Khum, na'am.
Kafin manzon Allah ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, sai da manzon Allah ya ce an yi kusan a kira ni in
in karɓa kira, na'am.
Sannan daga cikin abin da yake cewa, na bar muku nauyaye guda biyu, in kuka yi riko da su ba za ku taɓa ɓacewa a bayana ba. Bayan manzon Allah ya ce Alƙur'ani da littafin Allah, sannan ya riƙe hannun Imam Ali alaihi salam ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula. Wannan shine hadisin sakalainin da muka karanta. Mu zo mu gani da gaske Imam Ali alaihi salam ya kafa hujja da shi ko bai kafa ba. A haska muna wannan hadisin mai namba 18497. Yake cewa haddathana Fitrun an Abi Tufail qala, gashi nan da bulan rubutu, jama'a Aliyun radiyallahu ta'ala anhu annasa fi rahaba thumma qala اللهم ثم قال لهم أنشد الله كل امرئ مسلم سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يوم غدير خم ما سمع لما قام، فقام 30 من الناس. وقال أبو نعيم فقام ناس كثير فشهدوا حين أخذه بيده، فقال للناس أتعلمون أني أولى بالمؤمنين من أنفسهم؟
نعم.
قالوا نعم يا رسول الله. قال من كنت مولاه فهذا مولاه، اللهم وال من والاه وعاد من عاداه. قال فخرجت وكأن في نفسي شيئا. فلقيت زيد بن أرقم. فقلت له إني سمعت عليا رضي الله تعالى عنه يقول كذا وكذا. قال ما تنكر؟
قد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك له.
Na'am.
Sheikh Shu'aib al-Arnaud: إسناده صحيح، رجاله ثقات، رجال الشيخين.
Na'am.
غير فطر بن خليفة فمن رجال أصحاب السنن، وروى له البخاري مقرونا.
Na'am.
Wannan hadisin yake cewa Imam Ali alaihi salam a masallacin Kufa ya tara al'umma. Me yasa Imam Ali alaihi salam ya tara su? Yana so ya yanke musu uzuri.
Na'am.
Ya tara mutane a masallacin Kufa, sannan yake ce musu, ina haɗa ku da Allah, duk wani mutum musulmi da ya ji manzan Allah ya faɗi abin da ya faɗi a ranar Gadir Khum, a lokacin da ya tashi, ya tashi ya ba da shaida. Me Imam Ali alaihi salam yake so ya yi a nan? Yana so wannan abin da muka faɗi, manzon Allah ya faɗi, an yi kusan a kira shi, ya bar nauya ya guda biyu, a littafin Allah da Ahlul Baiti, sannan ya ɗaga hannun shi a matsayin shi ne misali na farko na Ahlul Baiti.
Na'am. Na Ahlul Baiti, Imamu Ali alaihi salam.
Ya tashi ya bada shaida.
Na'am.
Ya ce faƙama 30 minan nasi. Wannan lokacin kalifancin Imam Ali fa, sahabai da yawa ba sa nan, amma sahabi nawa ya tashi?
30.
30 suka ba da shaidan manzan Allah ya faɗi.
Na'am.
Wannan Imam Ali yana kafa hujja da menene?
Da hadisin thaqalaini, na'am.
Cewa shi ne manzan Allah ya ce a koma a yi riko da shi.
Na'am.
Sai ya zama ruwaya ɗin da ma'ana suka ruwaito mana ita.
Na'am.
Mi manzan Allah ya faɗi, mi suka ba da shaida, kaga a nan ba su faɗi ba.
Na'am.
Kawai sai aka yanke. Wa qala Abu Nu'aym, yanzu sai aka ce mana Abu Nu'aym yake ba mu labari, amma mi suka ba da shaida an ki faɗi. Amma karina akwai dalili a ruwayar cewa lalle Imam Ali yana faɗin cewa shi ne wanda manzon Allah sallallahu ya ce a koma.
Yana nuna cewa, alaihi wa alihi wa sallam ya ce Na'am.
Ta yaya za mu bayyana? Ya ce Abu Nu'aym ya ce mutane da yawa suka tashi, kaga yanzu shi yake ba mu labari.
Na'am, shi Abu Nu'aym.
Abu Nu'aym ya ce a lokacin da manzon Allah ya riƙe hannun Ali, ya ce ma mutane, ba ku san cewa ni ne aula da mu'minina daga kawukansu ba, wato ni ne majibincin al'amarinsu ba? Suka ce, eh, mun san haka ya manzon Allah. Ya ce, to duk wanda na kasance majibin al'amarin shi, to Ali alaihi salam ne majibincin al'amarin shi.
Na'am.
Allahumma wali man walahu, Allah ka so wanda ya so Ali, ka yi ƙiyayya da wanda ya ƙi Ali. Me yake nuna cewa Ali a nan ba magana soyayya yayi ba? Ali alaihi salam ya yi magana cewa lalle shi manzon Allah ya ce a koma ma.
Ya ce abi,
Shine wannan ibara ɗin.
Na'am.
Mai faɗin hadisin yake cewa fa kharajtu, sai na fita, wa ka anna fi nafsi shay'a.
Na'am.
A cikin rayuwata akwai wani abu. To idan manzon Allah ya faɗi abin da Ali yake faɗi, me yasa abubuwan da suka auku suka auku?
Na'am.
Wannan yana nuna ba magana aso Ali ba ne, wa illa mujarradin aso Ali, me yasa zai ji wani abu?
Yau to in bai son Imamu Ali bai ma zama tare da shi.
Bayan da za a yi a zuciyar shi ya ji wani abu. Yace falaqitu Zaid ibn Arqam.
Na'am.
Sai na haɗu da Zaid ibn Arqam, fa qultu lahu, nake ce mishi, na ji Ali alaihi salam ya kula kaza kaza, yana faɗin kaza wa kaza. Da Ali alaihi salam ya faɗi, kaga an yanke Wannan yana nuna cewa wani abu ne da baya da daɗi a ji.
Ba a faɗi ba shi ma. Na'am.
Wa illa da Ali ya ce manzon Allah ya ce a so ne, da an rubuta manzon Ali ya ce manzon Allah ya ce a so shi.
Maganan so ne kuma intaha.
Maganar so ne mana, wannan ɗabi'i ne. Su wani wahala yake da shi malam. Sai Zaid ibn Arqam yake ce mai, me kake inkari ne daga wannan maganar da Ali ya faɗi? Me abin inkari a ciki? Yake cewa qad sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu dhalika lahu, na ji manzon Allah ya gaya ma Imam Ali wannan.
Na'am.
Sheikh Shu'aib Arnaud, malamin salafiyya, ya ce isnadin wannan hadisin ingantacce ne.
Na'am.
Mazajen shi amintattu ne.
Na'am.
Mazaje ne da Bukhari da Muslim yake ruwaitowa. Haka yanzu mattafaqa alaihi menene? Ma'asumi ne maulana, ya madabbaka musu ka'idar su.
Mattafaqa alaihi ummata. Na'am.
Mazajen wane ne? Bukhari da Muslim ne.
Na'am.
Yace gaira Fitr ibn Khalifa.
Na'am.
Shi kuma yana daga cikin mazajen ashabu sunan, kuma Bukhari ya ruwaita gare shi maqrunan.
Na'am.
Wannan hadisi din a ina ya zo? A haska muna littafi Musnad ɗin Imamu Ahmad ibn Hanbal, marubucin littafin Abu Abdullah Ashaibani, mu'assasar Qurtuba, Alqahira, juz'i na 6. Hadisin yana tare da ta'aliki da hukunce-hukuncen Sheikh Shu'aib Arnaud, juz'i na 4, shafi na 370.
Na'am.
Yan uwa masu kallon mu, mu yi haƙuri, mu ba kanmu haƙuri, mu lallashi kanmu, mu zuba ma zuciyarmu ruwan sanyi, mu je mu bincika.
Na'am. Na'am.
Da gaske Ali alaihi salam ya ce shine ma'abuci haƙƙi ko bai ce ba?
Na'am.
Yanzu na zo a mas'ala ta uku kenan.
Na'am.
Kaga yanzu mu ba magana soyayya muke yi ba.
Na'am.
Ali alaihi salam ya kafa hujja da hadisin Sakalaini.
Na'am.
Amma yanzu in muka zo wanda zahiri kamar abin da yake so ya isar, musamman ma da yake cewa me zan ce akan maganar aya din idh yaqulu li sahibihi.
Na'am.
Wanda zahiri maganar suna so su ce muna Ali alaihi salam shi bai taba cewa shine ma'abuci haƙƙi ba.
Na'am.
Wannan abin da dai muka faɗi kuma nan gaba za mu tabbatar.
Na'am.
Ma damar akwai wani daga cikin iyalan gidan manzon Allah wanda yake masani ne, wajibi ne a koma ya zuwa gare shi.
Na'am.
Yaushe za a bi wani? A lokacin da ba wannan.
Na'am.
Akwai lokacin da babu? Babu. Ba zai taɓa yiwuwa ba ga Alƙur'ani ba Ahlul Baiti ba.
Dole zai kasance Alƙur'ani
Dole ya zama in ka ga Alƙur'ani akwai Ahlul Baiti. Shi yasa tun ranar farko Ali alaihi salam ya gaya ma muhajiruna da ansar ba zai taɓa yin mubaya'a ba. Me yasa? Ya ce saboda mu ne Ahlul Baiti.
Na'am.
Me yasa Ali ku ne Ahlul Baiti? Ya ce saboda matuƙar akwai wannan mutumin da ya san addini, so mu ya waje ba abi.
Na'am.
Wannan yana nuna Ali ya faɗi ko bai faɗi ba?
Na'am.
Me suke son Ali alaihi salam ya faɗi? A haska muna wannan ibaran. Bayan an kawo Imam Ali alaihi salam da sunan yayi mubaya'a, Imam Ali alaihi salam ya faɗi ba zai yi mubaya'a ba saboda shi ya kamata a yi ma mubaya'a. A lokacin Ubaida ya fara lallashin Imam Ali alaihi salam. Imam Ali yake ce mishi: Allah Allah ya ma'asharal muhajirina,
Na'am.
la tukhriju sultana Muhammadin fil arab an darihi wa qa'ri baitihi.
Na'am. Na'am.
Wa haska muna ibarar shi: ila durikum wa qu'uri buyutikum.
Na'am.
Wala tadfa'u ahlahu an maqamihi fi nnasi wa haqqihi.
Na'am.
فوالله يا معشر المهاجرين لنحن أحق الناس به.
Na'am.
لأننا أهل البيت.
Na'am.
لأننا أهل البيت.
Na'am.
ونحن أحق بهذا الأمر منكم.
Na'am.
ما كان فينا القارئ لكتاب الله، الفقيه في دين الله، العالم بسنن رسول الله، المطلع بأمر الرعية، المدافع عنهم الأمور السيئة، القاسم بينهم بالسوية.
نعم.
والله إنه لفينا، فلا تتبعوا الهوى فتدلوا عن سبيل الله فتزدادوا من الحق بعدا.
Bu'da. Na'am.
Masu kallon musu, ni yanzu ina nakalto abinda malamin sunna ya faɗi ne.
Na'am.
A koma a duba da gaske wannan maganar akwai ta
ko ba ta. Na'am.
Alaihi salam yake ce musu: Allah Allah Allah. Wannan magana ce ta mutumin da yana ganin gaskiya ta yi mishi yawa. Ya ma'asharal muhajirina, ya ku taron muhajiruna, kada ku fitar da gudanarwar manzan Allah daga gidan shi, daga tsakiyar gidan manzan Allah, ku mai da ita zuwa gidajen ku.
Na'am. Na'am.
Kada ku tunkuɗe iyalan gidan manzan Allah. Menene? An maƙamihi, daga muƙamin shi. Ni muka faɗi ne, mu cewa muka yi wannan muƙamin manzan Allah da wannan mimbarin na Ahlul Baiti ne.
Ahlul Baiti
Abinda Ali alaihi salam yake faɗi yanzu kenan. Menene ba ko abinda muka faɗi?
Na'am.
Yake cewa kada ku cire iyalan gidan manzan Allah daga muƙamin shi a cikin mutane, wa haƙƙihi, da haƙƙin shi. Ya ce fa wallahi ya ma'asharal muhajirina, na rantsuwa da Allah, ya ku taron muhajirina, mu muka fi kowa haƙƙi, wato mu ne ma'abuta haƙƙi a wannan matsala ne.
Na'am.
Ba wai wani yana da haƙƙi ba mu ba mu da lala, mu ne ma'abuta haƙƙi.
Na'am.
Me yasa Imam Ali? Anna me dalilin shi? Saboda mu ne Ahlul Baiti. Yanzu dan Allah kana tsammanin ba wai dan manzon Allah ya ce inni tarikun fikum thaqalaini ba ne kawai Imam Ali saboda yana tsatson manzon Allah ko kuma yana gidan manzon Allah kawai ya ce saboda muna gidan manzon Allah wannan ne. Wannan yana nuna cewa mutanen da suke gurin sun san manzon Allah su ya ce abi.
Na'am.
Ya ce la'anna Ahlul Baiti, saboda mu ne Ahlul Baiti.
Kenan Ahlul Bait ɗin da aka yi magana a cikin wancan hadisin su ne Imam Ali yake so ya tabbatar musu
Su ne Imam Ali yake kafa hujja. Imam Ali duk hujjar shi da ya kafa yana faɗin saboda mu ne Ahlul Bait. Ya ce mu muke da haƙƙin wannan al'amari. Ma kana fina alqari'u li kitabillah, matuƙar a cikin mu akwai wanda yake karanta alqur'ani, akwai masanin alqur'ani. Yace alfaqihu fi dinillah, wanda ya san addinin Allah, wanda menene al'alimu bi sunani rasulillah, wanda ya san sunonin manzon Allah, wanda ya san yadda ake gudanar da al'amuran mutane, kaga har da shugabanci yana menene hannunsu, wanda yake kare ma mutane musibu da shubuhohi da matsalolin da duk ya zo a addinin musulunci, aikin su wane ne su kare?
Ahlul Bait alaihi salam.
Yace alqasimu bainahum bisawiyya, wanda kuma in ya zo zai gudanar, zai yi ma'adalci ne, zai ba kowane ma'abuci menene?
Haƙƙin shi.
Haƙƙin shi. Ya ce wallahi innahu lafina, kuma a cikin mu akwai wannan. Ya ce saboda haka kar ku bi son ranku ku karkace ma hanyar Allah, ya zama kun karawa gaskiya menene?
Nisanta.
Yanzu dan Allah, duk abin da ake ihu Shi'a sun faɗi, dan Allah sun faɗi abin da ya wuce wannan?
Ga nan abin da yake rubuce ne.
Dan uwa masu kallon mu, mu yi haƙuri, mu lallashi kanmu, mu ba kanmu haƙuri, mu zuba ma zuciyar mu ruwan sanyin, mu yi bincike. Kuma mu yi bincike na neman gaskiya. Kamar yadda na faɗi ne, ba na cewa dole wannan yanzu akwai mutane masu kallon mu su karɓa ba, amma a bincika. Akwai ko babu? A wani littafi ya zo, Al'imama wa Siyasa, wanda aka fi sani da Tarihul Khulafa, marubucin littafin Abu Muhammad Abdullahi ibn Muslim ibn Qutayba ad-Dinawari, wafatinsa shekara ta 276, ta hakikin Dr. Ali Shari ne, bugun Beirut Darul Adwa, bugu na farko shekara ta 1410, wanda ya daidai da 1990, juzi'i na farko, shafi na 28 zuwa shafi na 29. Mun sha faɗi akwai wata matsala da wani iskaliya da Gani Gos ya tada cewa wai al'imama wa siyasa ba na Ibn Qutayba ad-Dinawari ba ne, wanda nan da can salafiya suna raddada shi. Shi Dr. Ali Shairi a ta haƙiƙin littafin a muƙaddima ya kawo ina wannan matsalar ta samu asali, me dalilan su na cewa ba littafin Ibn Qutayba ba ne, me jawabai da natijar da ya kai ya zuwa ƙarshe gare ta. Ba buƙatar a nan mu ɓata lokacinmu gurin kawo ta, musamman na faɗi ni bahasi na baya da wani alaƙa da magabata. Me suka yi lala, mu yanzu muke magana.
Yanzu Maganar yanzu ne,
Illa kawai abin da yasa na bada amsa saboda wannan malamin da ya yi mudakala cewa ba su taɓa faɗi ba, wannan sai ya zama kamar shubha. Yanzu in ba mu kawo dalili ba, zai tabbata cewa za a ce eh, ya faɗi, ba su taɓa faɗi ba, kuma ba mu kawo amsa ba.
Kuma wanda Waɗanda suke masu abin nan karamcin bincike za su ginu akan wannan magana.
Saboda haka mu muka kirkira ba su taɓa faɗi ba. Yawwa, amma mu zuba mu zuciyanmu ruwan sanyi, mu lallashi kanmu, mu yi bincike. Wannan Imam Ali alaihi salam. Bari mu zo gurin Imam Hassan alaihi salam. Wannan ni yanzu zan abinda zan faɗi, Imam Hassan alaihi salam tsakanin sahabi da sahabi ne. Maulana, ni kawai fassara da ke ma mushkila ce ni nakaltowa nake yi da fassara.
Mutarjim. Na'am, naqilul kufr laysa bikafir.
A haska mana wannan ibara. Yace ja al-Hasan ibn Ali ila Abi Bakr wa huwa ala minbari Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, فقال انزل عن مجلس أبي. فقال صدقت، إنه مجلس أبيك. ثم أجلسه في حجره. ثم بكى، فقال علي والله ما هذا عن أمري. قال صدقت، والله ما اتهمتك. Wannan marubucin littafin, malamin sunna, yake cewa ja al-Hasan ibn Ali ila Abi Bakar. Imam Hassan alaihi salam ya zo gurin Khalifa Abubakar. Wa huwa ala minbari Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam.
wa alihi Wasallam.
A wannan lokacin Khalifa Abubakar yana akan mimbarin manzon Allah. Faƙala, sai Imam Hassan yake ce mai inzil an majalisa abi. Ya ce wannan kujerar da ka zauna ta babana ce. Wa yake faɗi? Imam Hassan.
Imam Hassan al-Mujtaba.
Qala sadaqta. Khalifa Abubakar yake gaskiya ka faɗi. Innahu majlisu abika, wannan kujerar Babanka ce.
ta babanka ce.
Sai Khalifa Abubakar ya ɗauko Imam Hassan alaihi salam ya rungume shi. Thumma baka, sai Khalifa Abubakar ya aza kuka. Faƙala Ali, Ali alaihi salam yana nan a masallaci ne, al'umma suna nan. Sai Imam Ali yake cewa wallahi ma hadha an amri.
Kada ka ɗauka wai ni na bashi wannan umarnin ya zo a cikin mutane ya gaya ma wannan maganar. Yake cewa ba ni na bashi wannan umarnin ba. Qala sadaqta. Khalifa Abubakar yake cewa lalle ka faɗi gaskiya. Wallahi mattahamtuka.
Kuma bana
ban zarge ka ba. Yanzu dan Allah dan Annabi, yan Shi'a kafirai ne wawawa. Dan Allah akwai wani dan Shi'a da zai iya wannan abin da Imam Hassan alaihi salam ya yi?
Babu. Kuma yanzu kana faɗin irin wannan, to za a ce abin nan ga kanan ka fara zagin sahabai.
Yanzu kaga yanzu a kaddara wannan rashin mutunci ne bisa kaddarawa na Imam Hassan ya yi, ya Khalifa Abubakar ya mu'amala da shi? Jinin shi ya halatta?
Bai ce a kashe shi ba.
Ya yayi.
Balma rungume shi yayi.
Me yasa yanzu masu faɗin maganar Imam Hassan ake cewa jinin su ya halatta? Kuna koyi da Khalifa Abubakar ne ko da wa? Sannan in kaddara wani ya zo ya faɗi abin da Imam Hassan ya faɗi. In ya zama kafiri, wane ne kafiri na farko?
Kenan dole wanda ya fara faɗi Imam Hassan al-Mujtaba.
Kaga wannan kadiya ce da ya kamata a rufe ta. Kuma na sha faɗi, mu ba san mu ba wai muna so mu tona baya ba ne. Lala, wannan matsalar magabata ce ta wuce tsakaninsu da Allah malam.
Wato akar makala kuna so ku yi amfani da wal imsaku amma shajura bainahum ko?
La, baban da insaki, Malam Mustapha, ban san me yasa su masu matsalar kalifanci suke israri ba. Wala Allah ɗayan biyu ne, ko dai suna ganin kamar babu dalili ne, ko kuma insafi ba ma abuta bincike ba ne. Amma wannan kadiyar insafi da adalci, lokacin da aka zo aka samu saɓani, waɗannan suka ce mun riƙe Ahlul Baiti, waɗannan suka ce mun riƙe sahabbai misali. Kawai malamai me ya kamata su yi? Su ce wannan ra'ayin na masu cewa sun riƙe sahabbai, akwai sahabban da suke da irin shi. Masu cewa sun riƙe Ahlul Baiti, ahlul baitin suna da wannan ra'ayin.
akwai sahaban
Illa kawai yanda su da sahabban da Ahlul Baiti suka haɗu suka yi ma musulunci aiki, mu ma mu zo mu haɗu mu yi ma musulunci aiki. Wannan mu abin da muke nema. Mu ba mu ce kowa ya zama dan Shi'a ba. Na faɗi baya cikin hadafi na. Shi yasa ba mu taɓa zuwa muka kafurta kowa ba. Amma bayan da za a yi muna da dalili da hujja, ana yi muna ƙarya, ana yi muna ƙazafi, kuma lokaci ɗaya a ce mu yi shiru. Me yasa ake kafurta mu? Saboda irin wannan zantukan malaman sun ƙi su gaya ma al'umma gaskiya. Ku gaya musu ra'ayin Ahlul Baiti ne.
Wato lalle ya kamata al'umma maluma su yi aikin su a wannan janibi sosai.
Ya kamata malamai su faɗi mana. Mu yi haƙuri, mu lallashi kanmu, mu zuba ma zuciyarmu ruwan sanyi. Wannan malamai suka rubuta, idan kafirci ne, malaman sunnan da suka rubuta mana su ya kamata ku fara ɗora ma kafin ku ɗora ma malamin da yake faɗi. Kamar yadda wani malamin ɗariƙa yake faɗi, duk mutumin da ya karatu sai ya faɗi abin da nake faɗi. Wallahi tallahi, abin da muke faɗi, Malam Mustapha, duk wanda ya bincike, ya girmama hankalin shi da ilimin shi, sai ya tabbatar akwai shi. Wannan yasa ba ma kokonto, ba ma shakka, ba ma jin tsoro mu faɗi mu ce aje a bincika.
To kuma aka ramaka waɗansu ma in sun binciko sun ga gaskiyan kuma sai su ƙi faɗi.
Wannan insafi, yan uwa masu kallon mu, malallashi kanmu. Ba buƙatar mu dawo da hannun agogo baya. Kaka ba buƙatar wannan. Wani malamin sunna ne wannan. Tarihu Madinati Dimash, marubucin littafin Abul Qasim Ali ibn al-Hasan ibn Hibatullah ibn Abdullah, wane ne? A Shafi'i, ba Shafi'i ne. Wafatinsa shekara ta 571. Bugun Darul Fikir ne, Bayero, shekara ta 1400 1995, ta hakikin Muhibbuddin Abi Sa'id Umar Al'umari, juzu'i na 30, shafi na 370. Kamar yadda nake faɗi, mu daure, mu ba kan mu haƙuri, mu zuba mu zuciyarmu ruwan sanyi, mu je mu yi bincike cewa da gaske waɗannan abubuwan akwai su
ko ba su.
Idan akwai dalili da hujja ya tabbatar, mu yi riko. Wanda dalili da hujja bai tabbatar ba, a ajiye. Idan wani abu ne da ba zai yi a gaya ma al'umma ba, mafita ba shine a nuna ma al'umma babu ba, mai faɗi a kashe shi ba. La, a gaya ma al'umma wannan saɓanin magabata suka samar da shi. Yanda kuka ji yana faɗi, akwai masu wannan ra'ayi ɗin.
Kuma wannan shine adalci.
Wannan shikenan. Lokacin da al'umma suka san masu faɗi yanzu ba fa su suka ƙirƙira ba, ba wani maganar rigima. Sai mu zo mu haɗu yanda magabata suka haɗu suka taimaka mu addini, mu taimaki addini. Yanzu mun faɗi Imam Ali me ya faɗi.
Mun faɗi Imam Hassan al-Mujtaba.
Sura wane ne? Imam Husaini alaihi salam. Na Imam Husaini alaihi salam shuwai ya ɗan fi na saura zafi, amma a haska mu na ibarar shi. Ya ce an Husain ibn Ali Qala, yake cewa sa'adtu ila Umar ibn al-Khattab. Ila Umar ibn al-Khattab فقلت له انزل عن منبر أبي واسعد منبر أبيك. قال فقال إن أبي لم يكن له منبر. قال فأقعدني معه، فلما نزل ذهب بي إلى منزله، فقال أي بني، من علمك هذا؟ قال قلت ما علمنيه أحد. Wannan malamin sunnan ni mai tarjama ne, kafin da shi nan bai kamata a faɗi ba, duk wannan malamin sunnan ya rubuta. Ku ɗora mishi waɗannan abubuwan gabaki ɗai.
Shi da ya rubuta.
Ni wala Allah wani ya ce me yasa ka faɗi, tambaya aka yi. In ba mu faɗi ba kuma za a ce babu ne.
Na'am, tunda shi ya ce me yasa Ahlul Bait ba su kafa hujja ba.
Ba su kafa hujja Kaga saboda haka waye kirkire shi? Mu muka fito da shi, muka ƙirƙira, muka ce manzon Allah ya ce a bi su.
Amma yanzu in aka tabbatar mai gashi sun kafa hujja kuma gashi a littafan sunna.
Sai ya je ya tabbatar.
Na'am.
Yake cewa Imam Husaini alaihi salam yake ba da labari, yake cewa na tarar da Khalifa Umar yana hutuba, yana akan mimbari, na tattaka akan mimbari ɗin. Fa qultu lahu, nake ce mishi sauka daga mimbarin babana. Me Imam Hassan ya faɗi irin wannan magana? Sai yake ce mai wasa'ad mimbara abika. Wannan masu jin Larabci sun san ma'anar shi, ba sai na fassara ba. Fa qala inna abi, yace babana bai da mimbari. Imam Hussein ya ce wannan mimbarin da kake, wato wannan matsayin da ka hau, na wane ne?
Na babana ne, in ji Imam Hussein.
Ya ce a lokacin Khalifa Umar ya zaunar da shi, bayan ya gama huɗu ya tafi da shi zuwa gida, yake ce mai ya kai ɗana, wa ya koya ma wannan zantuka ne? Wannan kaga menene? Wani abu ne sananne a gidan iyalan gidan manzon Allah. Yake cewa ba wanda ya koya min, ni da kaina na sani, na san cewa da babana ne.
Ya Allah. Ya ya Allah.
Dan Allah, dan Annabi, akwai wani ɗan Shi'a duk bajinta shi da jur'a shi da zai je ya tarar da Khalifa Abubakar da Khalifa Umar ya gaya musu wannan maganar?
Babu.
Dan Allah za a iya yin wannan? Ni suka faɗi ne da kuka fitar da su addinin Musulunci.
Lalle ba zai yi ba.
Abinda su ahlul baitin suka faɗi wallahi ya wuce nasu, illa kawai a bar shi a wuce gurin. Ya wuce nasu. Wala Allah wani ya ce wani malami ne ya faɗi wannan magana ɗin. Wala Allah za mu yi iskaliya, wala Allah wani zai ce maganar da karwaita na farko ai malamin tarihi ne. Malaman tarihi kuma ba sa bin diddigin al'amari, komai azawa suke su ce Allah mushkila. Malam, a haska mana sunan littafin da muka faɗi, Tarihu Madinati Dimashq, juzi'i na 14, shafi na 175. Malam Mustapha, iskalin da na faɗi yanzu zai zo.
Na'am, na cewa malaman Na'am.
wannan malaman tarihi ne. Malaman tarihi sukan nakalta daidai da ba daidai ba, mu ce la mushkila. Ku zo mu je gurin Alhafizu. Wannan wane ne? Gangaren kuke cewa ko?
Eh, wai kafi gwani.
Yawwa, wannan gangaren ne.
Na'am, wato a ilimin tarihi.
A ilimin hadisi, gangaren ne.
a hadisi da rijal.
Malam Hafiz Az-Zahabi, wanda yake basalafi ne. Ya kai Az-Zahabi, da gaske Imam Husaini ya faɗi wannan maganar ko bai faɗi ba? Ko haska muna ibara shi, yace anil Husaini. Qala sa'adtu al-minbara ila Umar فقلت انزل عن منبر أبي واذهب إلى منبر أبيك، فقال إن أبي لم يكن له منبر، فأقعدني معه، فلما نزل قال أي بني، من علمك هذا؟ قلت ما علمنيه أحد. Gashi nan da jan rubutu ya ce isnaduhu
sahihun.
Kaga madda nawa yake buƙata? Shida.
Yana buƙatar shida, na'am.
Saboda haka yan uwa masu kallon mu, wannan bahasin Ahlul Baiti sun faɗi
ko ba su faɗi ba, na'am.
Mu rufe shi. Mu zo mu tabbatar da gaske manzan Allah nan ya ce a bi su ko bai ce a bi su ba. Idan manzan Allah ya ce a bi su, magabata sun bi su, ba su bi su ba, me uzurin su? Suna da uzuri, ba su da uzuri?
Su za su ansa.
Wannan ba aikinmu ba ne. Mu yanzu a matsayinmu na al'ummar musulmi, me muka yi? Mun bi abin da manzan Allah ya faɗi
ko ba mu bi ba? Na'am.
Sannan mu kaddara ahlul baitin nan ba su faɗi ba, in ya tabbata manzan Allah ya faɗi ko ba su faɗi ba, tun da manzan Allah ya faɗi, matuƙar manzan Allah ya faɗi, kaɗan shi ne daidai. Musamman tarihin nan, abu nawa aka cire, abu nawa ya ɓace?
Yana da yawa. Yana da yawa.
Abu nawa ya ɓace? Saboda haka bahasi ba shine wane ya faɗi ko wane bai faɗi ba. Wasu abubuwan yanzu da shi kansu masu kafa hujja, misali idh yaqulu li sahibi, Khalifa Abubakar bai taba kafa hujja da shi ba. Shi bai san akan shi ta sauka ba.
Ya kamata ko ya kafa hujja.
Bai taba kafa hujja da shi ba.
Ya kamata ya kafa hujja da ita.
Bai taba kafawa ba. In kuma akwai, a gaya muna ina Khalifa Abubakar ya zo yana maganan makamin shi da matsayin shi a matsayin cewa shine kaza, shine kaza, ya cancanta ya kaza, ya kawo wannan aya din. Malamai ne daga baya suka kawo ta, malam. Amma mu ba mu ce ku gaya muna ina suka faɗi ba. Duk waɗannan fada'il ɗin da ake faɗi, in kai ɗabbaka musu wannan ka'idar, wallahi masu faɗin su ba za su iya tabbatar da su ba, cewa su masu falalar me yasa ba su faɗi da kansu ba? Wala Allah, amma yanzu bari mu jirkita tambaya. Mu mun faɗi, mun ce ahlul baiti kaza ne, mun faɗi ga abin da suka faɗi.
Kuma ga gurin da aka ciro.
Kuma ga gurin da aka kawo. Su kuma masu kishiyartar musu kawo muna ina sahabban suka faɗi abin da suke faɗi a kansu, a ina suka faɗi ne?
To masha Allah, akramakallah.
A ina Alhafiz Az-Zahabi ya faɗi, Malam Mustafa? Haska muna sunan littafin shi, Siyaru A'lamin Nubala, marubucin littafin Muhammad ibn Ahmad Uthman Az-Zahabi, wafatinsa shekara ta 748, bugun Ma'assasatul Risala ne, Beirut, shekara ta 1413, bugu na takwas, taƙiƙin Shek Shu'aib al-Arna'ut da Muhammad Na'im, juzi'i na 3, shafi na 285. Abinda zan faɗi, Malam Mustapha, shine da abin da na faɗi farko. Mu ba kan mu haƙuri, mu zuba mu zuciyar mu ruwan sanyi, mu lallashi kanmu, mu yarda mu je mu yi bincike. Maganar babu mu ajiye ta, mu je mu yi bincike, da gaske akwai. Kuma mutum ya tsarkake zuciyar shi, ya ce, "Allah, ina so in yi bincike ne saboda in gano gaskiya, ka taimaka min."
In ga gaskiya.
Ya yi bincike, abinda bincike ya kai shi gare shi ya dogara, har a gurin Allah yana da uzuri, Malam Mustapha. In Allah ya ce, "Me yasa ba kai ba?" Ya ce, "Allah, na roke ka, ka nuna min gaskiya, kuma na yi iya abin da zan yi, kuma ga natijar da na kai gare ta.
Saboda haka na yi aiki da ita.
Shi yasa na yi aiki da shi. Wassalamu alaikum. A dunkule, a taƙaice, Mustapha, kamar yadda na faɗi, bahasi na ni ba na so in yi maganar magabata ba ne, magabata sun wuce. Amma mu yanzu muna bin ahlul baitin ko ba ma bi? A wannan zamanin akwai jinin Ali tare da mu mai irin wannan mukamin na Ali ko babu?
wanda shine imamin zamanin
Ni shine abin da nake so in tabbatar. Saboda haka in uwa masu kallon mu su taimaka min, kada su mai da ni baya. Ni ba ina maganar akan me ya gabata a magabata ba ne. Tun farko na faɗi abin da suka yi ya gabata, ya wuce. Mu yanzu me yake kanmu, me ya hau a kanmu?
Na'am, shi ya kamata mu yi magana kai.
Me uzurinsu? Allah ya karɓi uzurinsu, bai karɓa ba, wannan duk bamu da wani alaka da shi.
To akramakallah, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka jiya. Gashi kuma lokacin tahiya hutu kamar yadda aka saba dai yayi, insha Allah. Masha Allah, masu kallon mu, fatan an ji amsan wannan malamin da ya yi tambaya, kuma fatan za a amfana da abin da aka jiya. Insha Allah, kamar yadda dai aka saba, za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo insha Allah za mu buɗe layi kuma mu je naku ra'ayi. Da fatan za a kasance tare da mu insha Allah, sai a biyo mu.
Farko da ƙarshe shine jallalla, sarari da ɓoye ba na biyun Allah, shi kaɗai ne ko ina, subhanallah, subhanallah.
Ya Imam Mahadi, kai muka saurare.
Allah dubun salati da salami.